Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kamar yadda na fara wannan labari lafiya, Allah ka dafa min in gama shi lafiya. Albarkan Annabi. To alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. In shigo ne ko in koma? In ji Maimu. Wa alaikum salam. Muryar wa nake ji kamar Maimu? Shigo mana Milat. Milat ce ke faɗin haka. Wallahi ni ce antinmu, kin yi mamaki ne? Dole in yi mamaki. Bismillah, ga wuri ki zauna, lallai yau ina da babbar baƙuwa, ko da yake na san ɓatan kai kika yi. Maimu ta zauna kan kujera tare da cewar, haba dai anti, haba anti Milat. Takanas ta Kano na shiryo daga gida na zo domin na gaishe ki. Ina yara na ban gansu ba. To shikenan tun da kin ce haka, yara sun je Islamiya, kin san yau ba school. Eh haka ne kam, to yayi kyau, yayi kyau. To bari in kawo miki ruwa ki sha. Da kin bar shi ma, ni da ba zan kishi ruwa nake ba. A sama fa na zo, ai ko ba zai yiwu ba. In yi babbar baƙuwa in bar ta haka, to akwai juice in ba za ki sha ruwan ba. Yau wato kamin juice ɗin da zai ɗan fihim. Ashe dai Hubbi ƙarya take yi min da ta ce min mu haɗu a nan. Gashi na zo ita kuma ba ta nan, wallahi na yi zaton ma zan isko ta a nan ɗin. Au, dama haka ta faɗa miki? Ai kuwa bata zo ba, mun yi da ita za mu haɗu a nan fa. Za mu je gidan su Samiha ne. Yanzu na ji batu mana, ni fa dama na san da walakin, don haka ba zai yiwu kawai ki zo gidana haka kawai ba. Sorry antinmu, ai kin san mu da ke ɗin ba ta ɓace ne, mutu ka raba ne. Kar ki damu, idan na fara zuwa gidanki sai kin koren da kanki, bari in gaya miki. Bari ma in kira Hubbi ɗin in ji. Ok, to ina zuwa anti Milat. Nan ta wuce zuwa kicin, ita kuma Maimu ta ɗauki waya za ta kira Hubbi kenan ta ji sallamar ta. Ok, to babu damuwa. Nan Milat ta wuce kicin domin ta ɗauko mata, ita kuma ta ɗauki waya za ta kira Hubbi kenan ta ji sallamar ta muryarta. Eh Hubbi, sannu da zuwa Hubbi na. Yanzu fa da inda nake cewa bari in ɗauki waya in kira ki, maybe ma ƙarya kike min ba za ki zo ba. Ƙarisowa ta yi ta zauna ta ce, haba dai Munari, ai dole na in zo gidan su sista. Dole na in zo mu je gidan su sista za mu je fa. Ai ban ma isa ban je ba. Ban ce kar ki ƙara ce min munarin nan ba ne wai. Ba zan daina ce miki munari ba sai ranar da ke ma kika daina ce min hulbati, sannan zan daina hakan dai. To na ji, na bari daga yau. To shikenan, da ya fiye miki ai. Ina anti babba take ne? Tana kicin yanzu ta shige. Anti Mila ita ce ta fito ɗauke da abin da ta ɗauko, nan suka gaisa, nan ko suka dasa wata sabuwar hira ba kaɗan kaɗan ba. Kun san idan suka gamu to shikenan fa ba su son rabuwa, don ma kawai dai ɗaya Smasha ɗin ba ta nan ne. Sai da suka yi sallan azahar a gidanta kafin su yi sallama da anti Mila suka wuce suka barta. A gidan su Smasha ɗin ma hakan sai ta faru, sai da suka shige ɗaki inda aka fara hiran yaushe gamo, saboda sun kwana biyu ba tare da sun haɗu da junansu ba. A nan suka yi sallar la'asar, kai in taƙaice muku ma a nan suka yi magariba kafin su watse. Gaskiya aminan nan suna matuƙar son junansu, suna burge ni ba kaɗan ba. Tarayyarsu a bar sha'awa ce. Kai kana ganin su ma ka san aminan juna ne masu riƙo da amanar junansu. Babu ha'inci, babu zamba cikin aminci, babu yaudara, babu munafurci. Rayuwar mutanen nan guda huɗu tana matuƙar burge ni ba kaɗan kaɗan ba. Allah ne ya haɗa su suka zama tamkar ƴan uwan juna na jini, ko da yake Smasha da Hubbi ƴan uwa ne, amma duk su huɗun kansu a haɗe yake. Wannan shine haɗin Allah, one love kenan. To takaitacce kenan farko daga cikin littafin namu na yau mai taken Milat Tamu, kashi na ɗaya. Sunan labarin namu kenan, ba ku ji na faɗe shi a farko ba. Don haka alhamdulillah, sai dai kawai in ce mu je zuwa cikin labarin domin jin yadda ya kasance. Mun kawo muku wannan labari ne saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A yi sauraro lafiya. Hubbi sai kwance tana chatin a wayarta, momin su ta kira ta, wayarta ta ajiye domin jin kiran da ake mata. Momi gane, in ji Hubbi. Yauwa, zo na aike ki gidan su Hajiya, gidan su Smasha take nufi fa kenan masu sauraro. To momi, sai in biya mu tafi da Maimuko.
Ni dai ban ce ba, salon ma ku je ku ɗau ku je ku ƙi dawowa da wuri, saboda na san halin ku idan kuka gamu sai ranar da na gan ku kuma. Allah ɗaya momi, ba za mu dawo ba da wuri. Wayyo Allah, ba za mu jima ba, da wuri za mu dawo. Ni ba na jin daɗi ne in je gidan ni kaɗai. Ku dai kuka sani, zan ga yadda za a yi idan kowacen ku ta yi aure. Rufe fuskanta ta yi wai ita a dole ta ji kunya. Ai ba za mu rabu ba momi. To lallai kan abin ya yi, kar ku rabu mana, za mu gani ai. Suna tsakiyar magana ko sai ga Maimu ta shigo da sallaman ta. Hubbi ta ce, la kenan ma yar halakta ki ambato, yanzu nake cewa bari in biya ta wajen ki domin ki raka ni. Har ƙasa ta durƙusa Maimu ta durƙusa ta gaishe da momin Hubbinta. Momi, ina wuni? Cewar Maimu. Lafiya lau ‘'yata, ya mutanen gidan suke? Suna lafiya lau momi, sun ce ma a gaishe ku. Na gode sosai, to ku tashi kar dare ya maza ku je ku dawo yanzu nan. Daman fa yanzu take cewa sai ta biya ta wajen ki sannan ta ɗauke ki ku tafi aiken da na yi mata. Momin su Hubbi ce ke magana. Tashi suka yi suka fice daga gidan bayan sun yi wa momi sallama. Bakin hanya suka je suka tarar da mai keke napep. Hubbi ta ce, wallahi dan dai yamma ta yi ne da mun biya gidan su antinmu, wato antinmu Milat. Ke baki ji abin da momi ta faɗa ba ne? Kuma kin san sarai idan muka biya gidan anti babba to ba za mu fito da wuri ba. Mai muce ke wannan maganar. Kafin Hubbi ta ce wani abu sai ga wani mai mota ya zo kiran Mercedes, kuma daga ganinsa mai motar ɗin ɗan gidan masu rana ne. Wayyo Allah, akwai masu gidan rana, saboda yanayin motar ɗin kaɗai ba ta kuɗi kaɗan ba ce. A hankali gilashin motar ya fara zugewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mawallakin motar nan ba dai kyau ba, matashi ne sosai. An yi ruwan kyau a wannan wuri, sai dai kawai mu ce masha Allah. Kallon inda muke yi a hankali ya ce, ‘'yan mata, barka, ina zuwa? To ina ruwan shi da inda za mu je? Ni wallahi ba na son shishigin tsiya. Duk wannan mai muce ke faɗa a cikin zuciyarta. Hubbi ta ce, malam, lafiya dai ko? Ina ruwanka to da mu? Tabɗi Hubbi kamar ta san abin da ke raina, kawai na ji ta furta haka. Ni kuwa da nake magana da ku, ai ni nake da ruwa da ku. Me zai hana ku zo in sauke ku? Dan yan mata kyawawa kamar ku bai dace da ku tsaya a nan bakin titi ba. Kin ga akwai hatsari, akwai wasu abubuwa da dama, sai a hankali. Hubbi da Maimu suka kalli junansu. Hannun Maimu ta kama tare da cewa, sista, mu yi gaba mu hau. Yau dai ina ga kamar sarkin nace muka haɗu da shi. Bai motsa daga inda muka bar shi ba har sai da mai keke napep ɗin nan ya zo muka shiga. Ashe ashe sun manta ma ba su faɗa mishi inda zai kai su ba. Sai da ya yi ta tafiya sannan ya ce, wace unguwa zan kai ku ne? Hubbi ta ce, la Nasarawa GRA za ka kai mu. Nawa za mu bada? To ku bada ₦500. Babu gardama Hubbi ta ciro kuɗi ta bashi. Su dai buƙatar su kawai su guje ma wannan ɗan anacin ɗin. Maimu ta ce, su Hulbati an yi kasuwa, kina so kina basarwa, na gane ki ai. Harara ta maka mata tare da cewar, wallahi ki kiyaye ni, haka kawai daga ganin mutum. Dariya Maimu ta yi tare da dariya ta yi sosai har sai da ta an sa Hubbi ta fara kufula, sannan banza ta yi da ita har suka isa unguwar su Smasha. Yana sauke su suka karyo kwana wacce za ta sada su da gidan su Smasha. Turus suka je suka tsaya don ganin abin mamaki. Ba wani abu suka gani ba face wannan mutumin da suka baro a can baya ya riga su ma zuwa gida. Abin tambayar a nan shine yaya aka yi san gidan da za su zo? Jiki a sanye suka tafi suka zo kusa da gate ɗin gidan, shi kuma ya fito daga motar yana jingine a jikin motar, ya harɗe hannayen shi a ƙirji yana kallon su tare da yin wani irin murmushi mai fassara da yawa ba kaɗan ba. Ƙarisowa suka yi, ko kallon inda yake ba su yi ba, suka faɗa cikin gidan da sauri kamar wadda ya ce zai kama su. Matsorata kawai. Hubbi, kar fa ki manta da abin da aka faɗa mana. Kar ki manta da maganar Sister Smasha inda take cewa matsoraci ba zai taɓa zama gwani ba. Sai da suka shige cikin gidan, can cikin gida sannan suka yi sallama. Sista ce a tsakiyar gida, tana ganin su ta ce, oyoyo sisters, shine sai da kuka bari yamma ta yi sannan za ku zo min ko? Sorry, wallahi wani ne ya tsayar da mu shi ya sa ma, cewar Maimu. Kallon mamaki Smasha ta yi musu tare da cewar, wani kuma a ina kenan? Maimu ta yi dariya tana kallon Hubbi ta ce, ke ai in faɗa miki labarin dai sai dai in mun zo mun zauna.
Yau dai kan mai Hulbati ta yi wani haɗaɗɗen gaye, baki gan shi ba, har nan fa ya biyo mu. Kai, labarin babba ne, lallai kam ku zo mu shige daga ciki. Magulmatan banza, magulmatan wofi, ni ba zan shiga ba. Ke sista, wajen Hajiya Momi ta aiko mu, gashi ban ganta ba. Hajiya ta je wajen barkan haihuwa da aka yi a nan makota. Barka har ina? Nan kusa ne, ba da nisa ba. Da Allah ku zo mu zauna, yanzu za ta dawo ai. Nan kuwa ba su kai ga zama ba sai ga wani yaro ya sallama, wai ana kiran waɗannan 'yan matan da suka shigo yanzu. Tirƙa shi, ya kenan, me zai faru? Tsuru-tsuru suka yi. Maimu ta kalli Hubbi ta ce, "Mai Hulbati, tashi ki je, saurayinki yana kiran ki, maza maza." "Wallahi ban san haka fa, ba tare gan mu ba, ai kuma bai ce da ni yake yi ba, kuma ba ni kaɗai ba ce, cewa yayi 'yan mata biyun nan su zo. Ke ki je, ni ba zan je ba." Miss Masha da Maimu za su yi banda dariya. "Haba Sisters Masha," ta yi magana tare da cewa, "ba haka za a yi ba, wulaƙanci ba shi da daɗi a rayuwa, ba kusan da me ya zo ba aiko. Mutanen nan suna da damuwa wallahi. Mutumin nan ɗan anace ne, mu fa a keke napep muka zo, kawai sai ganin shi muka yi ma a tsaye a nan, ya riga mu ma zuwa ƙofar gidan." Faɗar Maimu kenan. Masha ta zaro ido ta ce, "Kai, da gaske kike, Maimu?" "I'm serious, ni wallahi tsoro na ɗaya, Allah dai ya sa ba gama muka ba, mutum kamar aljani." A lokacin Hubbi ta yi magana, "Za ku ji da shi idan ma aljani ne." Dariya Masha ta yi ta ce, "Kai kai kai, haba Hubbi," da abin dariya take. Ba su kai ga samun mafita ba, Hajiya ta yi sallama ta shigo. Sun yi tsuru-tsuru suna tsoron ko Hajiya ta ga mutumin nan. Nan suka gaisa kuwa bata ce musu komai ba, sai ma tambayar iyayensu da ta hauyi. Bayan magariba suka fita domin zuwa gida. Da farko sai da Hubbi ta ɗan leƙa ta gani ko mutumin nan yana nan a ƙofar gida. Koyam suka ga babu kowa, sannan suka fita. Masha ta yi musu rakiya bakin titi inda za su hau abin hawa. "Ni fa gaskiya ina jin daga nan za mu rabu, don gida kawai zan wuce," in ji Maimu. Hubbi ta ce, "Haba dai, don Allah ki zo mu tafi gidanmu, a can daga can sai ki wuce. Ni dai kin ga tafiya ta gida, na koma gida, kar aljanin mutumin nan ya zo." Kai, abin dariya, Sisters Masha ce ke faɗin haka. "Ke kin ga, kar fa kin mana fatan aljani." "Ehen, Hubbi sarkin tsiwa." Masha ta yi musu sallama tana dariya ta koma gida. Su ma daga nan kowacce ta hau keke napep ɗinta. Hubbi ta nufi zuwa cikin gidansu, unguwansu, Maimu kuma ta nufi unguwar da suke, wato Rumfa College staff quarters. To, kwanaki 2 kenan da faruwar hakan ɗin, sun ma manta da zancen wannan mai motar, harkan gaban su kaɗai suka ci gaba da yi. Kullum suna komai nasu tare ba tare da sun rabu ba. A zahiri ma suna nan a makale da junansu, ko da ba su tare suna nan a makale a waya ko ta sama. Zama ne kawai suke yi na cike da aminci da ƙaunar juna da kuma jin daɗi. Babu wanda zai gansu ma ya ce ba 'yan uwan juna ba ne na jini, yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Akwai wata ranar Monday da Hubbi ta fito daga gidansu za ta je wajen aiki, sai sauri take yi domin ta kusa makara. Ba zato ba tsammani kwatsam sai ta ga motar nan, kuma blue color ce mai matuƙar kyau, kyawun gilashinta baƙi ne. Ba ka ganin mutumin da ke ciki, amma shi yana ganin ka. Ta so ta kauce, ya sha gabanta da motar. Turus ta ja ta tsaya tana kallon ikon Allah, wannan kuma waye haka yake neman kaɗe ta? Oho. Ta zo ta raba ta gefe za ta wuce, sai kawai ya fito daga motar ya sha gabanta. Sun yi ido huɗu da mamakin ta ba kaɗan ba da mamallakin motar ɗin. Hubbi ta zaro ido da mamaki kwance a fuskarta, ba kowa ba ne face wannan mutumin na ranan. Abin da ya sa bata gane shi ba shine motar da ya canza, don wancan Mercedes ce, wannan kuma Honda ce mai shegen kyau ita ma. Lallai ma mutumin nan, anya ko ba Sista Maimu ba su yi gaskiya ba kuwa? Ina jin dai aljani ne muka yi gamo da shi. Haba haba, Hubbi ce ke wannan maganar cikin zuciyarta. Tunaninta ya katse mata, ya katse ne sakamakon jin daddaɗan maganar shi da ta yi kusa da ita. Ɗagowa ta yi da idanunta cike da masifa za ta fara zazzaga mishi bala'i. Suna haɗa idanu, wani irin ƙwarjini ya yi mata da mugun tsoro da ta ji ya shige ta. "Ya dai ‘yan mata, na takura miki hakan kike gani ko? Kin san aka ce maso ɗan tsuntsu shi ke bin shi da jifa. Na gani ina so, ba da wasa na zo gare ki ba, babu wasa a cikin lamurana, ni ba ƙaramin mutum ba ne da zan tsaya wasa." Duk wannan maganar mutumin nan ne yake yi, wadda saurayin nan ne yake yi, muryar shi mai daɗin sauraro. Hubbi ta ce, "Malam, dan Allah wai waye ya kai tukun? Ka ƙyale ni na yi tafiyata, na makara, please, na roƙe ka dan Allah."
Oh, I'm so sorry, sorry, sorry. Idan kina son sanin ni waye, to ki bani dama in zo gidanku, sai in faɗa miki komai da komai a kaina. Ba dan taso ba, dan kawai ya rabu da ita ne ta tafi, ya sa ta masa kwatancen gidansu don ba ta yi nisa nisa da gida ba. Godiya ya yi mata tare da cewa, to don Allah ki shiga in kai ki inda zaki. Na gode, an hana mu shiga motar mutane, musamman ma waɗanda ba mu san su ba. Gaskiya ni dai kam na yi dace da irin matar da na jima ina nema kenan, mai tarbiyya da abin da iyayenta tarbiyya da amfani da abin da iyayenta suka ce. To ba ni lambar wayar ki kafin na zo mu gaisa. Ba shi namban ta, ita dai fatan ta su rabu lafiya dan abin nashi ya fara bata tsoro. Bayan ta isa wajen aiki, ta ci gaba da sauƙi ajiyar zuciya. Bayan ta sauka daga keke napep, ta hangi motar shi a farfajiyar ma'aikatar. Gabanta ne ya mugun faɗuwa, bata san lokacin da ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannunta na rawa ta ciro wayar ta cikin handbag ɗinta. Anti Babba ta kira, wato Milat kenan. Bayan sun gaisa ne Anti Milat ta ce, wai Hubbi, lafiya ko na je ki duk wani irin yanayi? Wallahi Anti Milat, ki bari kawai. Kin san na faɗa miki cewa zan fara aiki a ma'aikatar ruwa ta Kano da take ƙofar Nasarawa, wato Kano State Water Board. Kuma a yau ne rana ta farko na a wajen aikin ɗin, shine na ga motar mutumin nan. Cike da mamaki Milat ta ce, wani mutumi kenan? Ni ban gane abin da kike nufi ba. Nan Hubbi ta zayyana mata komai tun farkon haɗuwarsu da shi. Ajiyar zuciya Anti Milat ta yi, sannan ta ce, babu komai ai, amma dai wallahi kina cike kin cika wani wauta wallahi da tsoro. Ni na zata ma wani abin ne ya faru, to shine mai dan kin gan shi a wurin. Ni tsoro nake ji Anti Babba, mutum kamar aljani, duk inda muka yi yana biye da mu, kuma ina tsoro ko ma'aikatar ɗin mata shi ce. Kin san yau zan fara aiki, in ji Hubbi. Milat ta ce, haka haka ne ko? Ke kuwa ya kike yin abu kamar ba mace bane? Kawai ki basar ki ci gaba da abubuwan ki, ke shigewar ki ciki. To shikenan antin mu, nagode, sai an jima. Daga haka suka yi sallama ta shige cikin ma'aikata, jikinta a sanye, ji take yi kamar kowa ita yake kallo. A hakan ta shige ciki. Dukewa ta yi kawai ta shige cikin ma'aikatar, bakinta ɗauke da addu'ar Allah dai ya sa kar ta haɗu da mutumin nan. A bakin ƙofar shiga suka yi kicibis, sai da jakarta ta faɗi ƙasa. A tare suka sunkuya don ɗaukowa, kowa na mamakin shi a wajen saboda sanin waye shi, mutumin da mace bata ishe shi kallo ba, amma wai yau shi ne har da ɗauko jakar mace. Hamud kenan. Wane ne Hamud? Hamud shahararren ɗan kasuwa ne. Mafi yawancin harkokin shi a Turai yake yi. Mahaifansa duk sun rasu sun bar mishi dukiya mai tarin yawa ba ta wasa ba. Shi kaɗai ne ɗa a wajen iyayen shi. Yana taƙama da mulki, tafiyar ƙasaita, duk macen da ta gan shi sai ta ƙyasa, dole kuwa ta ƙyasa ko yaya take, dole kuwa saurayi mai jini a jika yake. Yana tafiya ne da zamaninsa, tarihin shi kaɗai ba zai yiwu mu samu mu bayar a ɗan wannan wuri ba. Kar fa ku ga kamar na shiga wani shafi ne na daban, a'a, kawai dai ina faɗa muku labarinsa ne da matsayin shi. Saurayi ne mai matuƙar kyau, my sweet Hulbati ta samu kenan fa. Amma fa labarin akan Anti Milat ce, Milat tamu. Ashe dai haka Anti Babba ke da masoya. Kai kai kai, abin ya zo. Allah dai ya raya mana 'ya'yan da ta haifa. Sorry my dear. Haka daga gani na har da rikicewa, Hamud ya yi magana cikin muryar shi mai daɗin saurare. Amsar jakarta ya yi, ta ɗan turo baki ta ce, me ya kawo ka nan kuma me yasa a kullum kake biye da mu ne wai? Murmushi ya kalli inda abokanan shi suke tsaye ya ce, a'a, ni ban ce ke kika biyo ni ba, sai ke zaki ce na biyo ki. Ya nuna inda abokin shi Ahmad yake, ya ƙara da cewa, kin ga wajen wanda na zo. Waiwayawa ta yi cikin sa'a lokacin ɗin ma ta san da wani a wajen. Kunya ne ta ji ya kama ta ba kaɗan kaɗan ba, nan ta shige da sauri. Ahmad ya dawo da kallon shi wajen Hamud ya ce, wai kai ne kake magana da yarinyar nan? Lallai kam abin mamaki. Kasancewar Hamud ba mai yawan surutu ba ne ya sa ya mishi murmushi kawai suka fita harabar ma'aikatan suna hira. Bayan kwanaki sai a wannan wata rana Juma'a da misalin ƙarfe 5 aka ce ana sallama da Hubbi. Ta so ta ƙi fita sai da Momi ta sa baki, sannan ta sa hijabinta ta fice zuwa ƙofar gida. Mamaki ta ganin wanda ya sa aka kira ta, wato Hamud kenan. Isowa ta yi ta yi mishi sallama cike da nutsuwa da hankali. Ya juyo ya kalle ta tare da amsa mata sallamar ta. Barka da fitowa ya ke sarauniyar mata. Yauwa, ni ce sarauniyar mata kuma.
Hubbi ta tambaye shi. Yes, saboda ke kaɗai ce kika yi nasarar sace zuciyata a farar ɗaya, haka kawai na ji a raina addu'ata ta karɓu na samun mace ta gari. Addu'ar mai kenan? Su Hulbati da yawan tambaya. To Allah dai ya bani mace mai kamala, mace ta gari da nutsuwa. Gashi lokaci ɗaya na samu ba tare da na wahala ba. Maganar gaskiya ba da wasa nake ba, kuma ba wasa ne ya kawo ni wajenki ba, aurenki nake son yi. Me kika ce? Hubbi a zuciyarta ta ce, tabɗi tirƙa shi, yau ya zan yi kenan? Oho miki malam, ni da ko sanin ka ban yi ba, haka kawai sai na aure ka. Dafe kai ya ce, "Oh, I'm sorry my dear, ganin ki ne yasa duk na rikice, kin san abin ka ga wanda bai taɓa soyayya ba." Kai Hubbi ta ɗaga tana kallon shi, wai bai taɓa soyayya ba, sai ka ce da gaske a ce mutum kamar shi bai taɓa soyayya ba. Wannan ɗan rainin hankali ne ma wallahi. Maganar ta ta katse ne sakamakon tsintar maganar shi da ta yana cewa, sunana Hamud, ɗan kasuwa ne ni, iyayena sun rasu sakamakon hatsarin jirgin saman da suka yi. Kin san dai waye ne a taƙaice, sauran kuma sai a hankali zaki fahimci ko ni ɗin waye da kuma halayya na, domin ko na faɗa miki ma ba za ki yadda ba. An cike da tausayawa Hubbi ta ce, to Allah sarki, Allah ya ji kansu da rahama ya sa aljanna taimako su. Amin amin, thank you dear. Yanzu dai ya ake ciki akan maganar mu? Kunya ne ta kama Hubbi ta ce, gaskiya zan yi shawara da yan uwana kuma da antinmu. Wace ce antinku? Da alama dai tana da babban matsayi a wajenki sosai ma kuwa. Sunanta Jamilat, amma dai muna ce mata anti babba, wato Milat. A gaskiya muna matuƙar ji da ita, muna son ta sosai ni da sisters ɗina. Good, hakan yayi, sai dai ban gan ku a tare ba kamar yadda na saba ganin ku a kullum. Gobe insha Allah muna tare don muna son zuwa gidan anti Milat. To shikenan, yaushe kenan zan samu amsa ta? Ta ɗan yi jim ta ce, nan da one week yayi. What? One week? Yayi nisa gaskiya, ina ma laifin goben? A'a, gaskiya kam har dai sai na yi shawara da ‘yan uwana kamar yadda na faɗa maka. To ba ni phone number ki, kafin lokacin za mu riƙa gaisawa da sarauniyata. Ya yi magana cike da zoliya, daga nan ya yi mata sallama ya shige motar shi ya gaba. Tsayuwa ta yi tana mai kallon yadda yake driving. Gaskiya mutumin yana da bala'in kyau, ga wani irin kwarjini daga gare shi wadda mace bata isa ta masa musu ba. To fa antinmu Milat, kin ji hulbatinki ta faɗa kogin so. ‘Yar mutan Kazaure. Duka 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 dai a nan zan dakata a cikin littafin da ya samu rubutowa daga anti Maimunat Maimuna. Littafi na ɗaya a nan ya zo ƙarshe. Duka duka sai dai in ce ku huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato littafi na biyu.